Demokradiyya ta ba ɗan ƙasa 'yancin shi na faɗan abin da ke damun shi, zai iya ya yi zanga-zanga. Amma babban abun shine alkalami shine cikin lumana. Iyakan fahimta na shine muna demokradiyya, kuma demokradiyya ta ba ɗan ƙasa 'yancin shi na faɗan abin da ke damun shi, kuma a cikin lumana zai iya ya yi zanga-zanga. Amma babban abun shine alkalami shine cikin lumana. Amma shi shugaban kasa cikakken ɗan siyasa ne, kuma ba zai tauye hakkin ɗan kasa ba. Amma abun bakin ciki ne, abin nadama ne ga al'umma da har ita gwamnati yadda abubuwan suka kasance. A hakika gwamnati tana da kyakkyawan niyya daga cewa ta tallafa al'ummarmu, musamman ma ta arewa. Akwai gidauniyarmu ta tallafa ɓangaren noma wanda an ware biliyon guda 100, wanda muna da niyya mu tallafawa manoma miliyon 5. Kuma ni da kai mun san cewa mafi yawan manoman a arewacin Najeriya suke. Bugu da kari, don ƙaunar al'ummarmu, shi shugaban kasa an kirkiro ma'aikatar kula da kiwon dabbobi, kuma ni da kai mun sani cewa dabbobin nan su waye ne makiyayan, mafi yawansu 'yan arewa ne. Bugu da kari, a rumbun gwamnati mun cire abinci kusan ton 42,000 don mu ga cewa babban abu muhimmi shine tsadan rayuwa, musamman ma ta fannin kayan abinci. Mu ga cewa mun kawo ƙarshen wahalan da mutanenmu suke ciki. Kuma su ma'aikatan gwamnati, ka san an kara kankantan albashi da za a amsa daga 30,000 zuwa 70,000. Bugu da kari, ina so in jaddada ma al'ummanmu, shugaban kasa yana da kyakkyawan niyya, yana jinjina musu, kuma insha Allah, insha Allah duk matakan da ya cancanta a ɗauka za a ɗauka don a tallafa musu. Mun san suna cikin tsananin rashi, suna cikin kunci, mun sani, muna jajanta musu. Ai al'umman nan abokanenmu ne, makwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, 'yan siyasanmu ne. Kuma wallahi, wallahi, wallahi muna ji da abin da suke ciki. Mu ai muna gwamnati shekara ɗaya kacal, amma a rayuwan, a yanayin gwamnati, abin da za ka ce ai wayanda suka yi a baya su suka yi kuskure ba. Da daɗin da rashin daɗin, mu ne muke shugabancin kasa a yanzu. Mu ne ya cancanta mu ɗauki matakan mu tallafa al'ummarmu, kuma wannan za a yi shi insha Allah.